أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 17 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 8 ga watan August 1998. Idan ba a manta ba, muna karatu daga cikin wannan littafi a sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, na babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a inda yake kawo daga cikin shubuhohin da ake sanya wa matasa dangane da bin sunna a shimfiɗar wannan littafi. Daga cikin shubuhohin, wasu suka ce in kun ce kada a yi saɓani, to ai gashi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da limamai da suka zo a bayan su sun yi saɓani, to menene za ku ce dangane da ainihin wannan saɓani? Shine ainihin malam ya fara ainihin ba da ansa a dangane da ainihin wannan matsala, a inda ainihin muka kwana, inda malam yake cewa saɓanin tsakanin na sahabbai da waɗannan na ƙarshen duniya yana bayyana ta hanyar in ka gane abu biyu. Abu na farko, ka gane sababin shi ne ya jawo saɓanin. Abu na biyu, ka gane wanne tasiri wannan saɓani yayi. Sai ce to saɓanin da sahabbai suka yi, wannan saɓani ne wanda ainihin ya faru sakamakon ainihin larura, ya zama abu ne na ɗabi'arsu, ɗabi'ar ɗan adam ne, don haka ba za a zargi mutum a kai ba. To da ya zo ya tattauna wannan matsala, sai ce don haka daga baya sai aka samu al'amuran da suka zo waɗanda ainihin suka sa saɓanin ya gushe. Shine yake mana hujja da cewa mu koma mu karanta littafin Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam na Ibn Hazm, za mu ga cikakken bayani akan haka. To mun kawo a takaicen takaitawa wannan littafi da misali akan shi. Abin da ya rage sai Hujjatullahi Baligha na Ash-Shaykh Dihlawi. Wannan littafi kuma ka gan shi mujallabi biyu ne. Shi kuma Hujjatullahi Baligha, wani malami ne ainihin mai suna Ash-Shaykh Ahmad Al-Ma'ruf bi Shah, an fi sanin shi da Shah Waliyullahi, zaka ji ana ce mishi Shah Waliyullahi, waliyin Allah. Babban malami ne na sunna, Abdurrahim Ad-Dihlawi, mutumin ƙasar Indiya ne. Kamar yadda ran nan na fara ba mu labari cewa wannan malami shine ya zo a lokacin shi, iyayen shi ma addinin ɗariƙa suke bi, ba wai sunna suke bi ba. A gidan ɗariƙa ya taso, don haka da ya taso sai aka sa mishi sunan mahaifin shi, domin mahaifin shi ana cewa waliyu ne, don haka sai mutanen anguwa suna ce mishi waliyu shi ma ɗan, don haka kaji an ya shahara da Waliyullahi, waliyin Allah. To sai ya taso shi sai kama manhaji na salaf, yana bin aqida irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai. Ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala, ya sha zagi da sharri da ɗauri da wahalhalu iri iri. Amma sakamakon wannan wahalar tashi, kamar yadda na fara ba mu labari kwanakin baya, aka zo aka samu al'amari ya gyaru a ƙasar Indiya, har sai da ya zan fiye da shekara 100 yanzu an kafa jami'a a ƙasar Indiya, an sa mata Aljami'atu Salafiyya, jami'ar salafawa masu aiki da aƙida da manhajin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wadda wannan jami'a ta kyankyashe da yawa daga cikin manya-manyan malamai. Ga irin manya-manyan malamai da aka samu a ƙasar Indiya, a Sheikh Abdulrahman Muhammad Mubarak Fori, wanda ya fassara Sunan Tirmidhi a cikin mujallabi 12. Rannan na ce mujallabi 13, mujallabi 12 duk da muqaddimah. Wani lokacin muqaddima ana haɗe ta sai zama ta zama mujallabi ɗaya, sai zama mujallabi 11. Wani lokacin a fasa ta ta zama biyu, sai zama mujallabi 12. Ga kuma babban malami Shamsuddin Shamsul Haq Al-Abadi, wanda ya fassara Sunan Abi Dauda, mujallabi 13 ya fassara da sharhin Sunan Abi Dauda. Duk daga cikin ƙyanƙyasar wannan ainihin da'awa da wannan malami ya tsaya ne. To a takaicen takaita shi, wannan malami dai an haife shi cikin ranar 14 ga watan Shawwal, wato watan ƙaramar sallah, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na da shekara 1114, kuma ya rasu a watan Muharram a cikin hijira na da shekara 1176, wato ya shekara 62 daidai a duniya, kuma yau shekara shi 243 da mutuwa. Allah ya gafarta mishi. To wannan babban malami shine Albani yake mana hujja da cewa a je a nemi wannan littafi, gashi yadda ka gan shi haka ɗin nan, manya manya mujalladi biyu ne haka. Mai fiqh sunna a Sheikh Sayyid Sabiq shi ya ɗauki littafin ya ta hakikin shi, ya mishi ta'aliki. To wannan littafi na cike Da ƙoƙarin jawo hankalin mutane kan irin waɗannan matsaloli na rigingimu game da saɓanin sahabbai da kuma saɓanin mazhabobi da saɓani irin wanda ainihin ko mutane suka yi. To shine sai ya sanya wannan littafi Hujjatullahi Baligha, hujjar Allah wadda take gamsasshiya mai yanke hamzarin duk wani mai hamzari. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To shine ya ce ka je ka karanta ainihin wannan littafi. Allah ya shiryar da mu. Don haka ainihin sai malam ya ce: fa amma ikhtilafu sahaba, sabanin sahabbai, fa inna ma kana an daruratin wa ikhtilafin tabi'iyyin minhu. Saɓani ne wanda ya zama musu na larura, abu ne ya zama musu dole su yi, kuma na ɗabi'a, fil fahmi, wajen fahimta, la ikhtiyaran minhum lil khilaf, ba wai dan sun zaɓa ainihin saɓanin ba. Yudafu ila zalika umurun ukhra kanat fi zamanihim, kuma duk da wannan ma ka hada da wasu al'amura waɗanda suka zo a zamanin su, istalzamat ikhtilafahum, wanda ya lazimta musu saɓanin saboda rarrabuwarsu a garuruwa. Thumma zalat min ba'dihim, sa'an nan daga baya kuma bayan su sai zan wannan saɓani ya zo ya gushe. To a nan ne yake cewa ka koma ka duba waɗancan littattafai. Wa mithlu hadha al-ikhtilaf la yumkin al-khulas minhu kulliyan. Irin wannan saɓani to ba zai yi ɗungurungun a kuɓuta daga gare shi ba. Har yanzu ɗin nan mu da muke kiran ku akan manhajin salafiya, imu imu din zaka je ka samu wani ɗan uwan mu basallafe ne, ko a Kaduna ko a Kano ko a Katsina, aqidar mu ɗaya, manhajin mu ɗaya, amma sai ba da wata fatawa sai ka ji ta saba wa fatawar da ka ɗauka a wannan makarantar. Wannan lallai zai iya faruwa domin saɓanin wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, ba nassi ne wani yawa taurin kai ba, amma fahimta shi ce. To amma da za a haɗu a tattauna, sai ga wannan ya ce ai alhamdulillah, ai ban fahimci matsala haka take ba. Wannan ya ce ashe alhamdulillah, dama kuskure na fahimta, shi yasa ma na faɗi haka. Sai ka dawo kuma sai kai gyara matsalar kenan. Don mun karanto wannan a baya. Idan ka gane kayi ta'adi, to sai kuma ka dawo kayi gyara. Ka zo ka ce wannan matsalar da na faɗa jama'a lokaci kaza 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 ɗin nan, to wannan matsalar gashi ga yadda bayani yake akai, don haka sai a ɗauki gyara akai. Wala yalhaqu ahlahu dhanb alwarid fil ayati as-sabiqa wa ma fi ma'anaha. Zargin da ya zo a cikin ainihin ayoyin da suka gabata a baya ɗin nan, to ba zai shafi masu irin wannan sabanin ba. Li adami tahaqquq shart al-mu'akhadha, saboda sharaɗin da zai sa Allah ya kama su da laifin bai cika ba. Wa huwa al-qasd, shine ya zama nufi da gangan, ya zama sun yi nufin sabanin ne da gangan, aw al-israru alaihi, ko kuma bayan sun gane matsalar da suka yi saɓani, Allah ya ce, annabi ya ce, ga maganar da take daidai akai, sai kuma su doge akan sabanin su ci gaba. To wannan shine daga cikin dalilan da ke sa Allah ya kama mutum akan saɓani. Ya kamata jama'a su fahimci wannan gaba da kyau. Idan saɓanin ku ya zama saɓani ne na ganganci, to Allah zai kama ku akai, zai muku azaba. Ko kuma ya zama ba da gangan kuka yi saɓanin ba, kuskure ne ya faru tun farko, amma daga baya sai aka zo aka bayyana muku kuskuren, sai kuka doge akan kuskuren, sakamako wannan kuskure kuma ya afkar da ku cikin saɓani, to wannan saɓani Allah zai kama ku akai. Amma in ya zan ba da gangan kuka yi ba, da kuma kuka yi aka zo aka yi muku faɗakarwa, kuka dawo kuka gyara, to ba ku shigo cikin waɗancan ayoyi da Allah yake cewa ba kun saba kun zama kamar mushrikai ba kenan. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. الشيخ العلامة الألباني يتي وأما الاختلاف القائم بين المقلدة، amma saɓani irin wanda yake gashi nan tsayayye ƙiƙam a tsakanin masu takalidanci da mazhabobi, fala uzra lahum fihi galiban, ya ce galibi ba su da hanzari akan haka. Saɓanin da mabiya mazhabobi suke yi, to wannan kan ba su da uzuri galibi. Fa inna ba'dahum qad tatabayyana lahu al-hujjatu min al-kitabi was sunnah, domin akan samu wani daga cikin su hujja za ta bayyana gare shi daga Alqur'ani da sunna, wa annaha tu'ayyidu al-madhhab al-akhar alladhi la yatamazhabu bihi adatan, sai ya zama kuma wannan hujja da ta zo Qur'ani da sunna sai ya zama tana karfafar wata mazhaba ne daban wadda shi wani da ake jayayya da shi ba wannan mazhaba yake bi ba. Fa ya da'uha, sai ainihin ya bar wannan hujja ya ki karɓanta, la li shay'in, ba dan komai ba, illa li annaha khilafa mazhabihi, sai dan kawai ta saba mazhabin shi. Yanzu tsakani da Allah, mutanen da suka ƙi karɓan jilsatul istiraha a sallah, ina suke da hujja daga Allah ko daga manzon Allah da ya sa musu suka ƙi karɓe? Sai da aka kawo Sahabi 13 sai da muka lasafto musu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabi 13, amma kaɗai suka ci karɓe. Don me? Domin ba malikiya bata ba da fatawa da shi ba, malikiyar da suka sani. Da muka ji wannan ne hanzarinsu, sai muka kawo musu to cikin malikiyar ga Abubakar ibn al-Arabi, ga Ibn Abdul Hakami, manyan malamai ne. Siddiqul Ghammari ya kawo a cikin littafin shi Takhrijur Risala Masalikud Dilala cewa manyan malamai ne a cikin malikiya, gashi sun goyi bayanta, duk da haka dai suka ƙi karɓe. To kaga idan da sun ƙi karɓe ne saboda saɓanin mazhabin su ne, to yanzu kuma gashi ya daidai da wasu cikin mazhabar sun bayar da fatawa, me ya hana su kin karɓe? To kuma wannan shine son zuciya ke. Tsakani da Allah, kana ahli sunna, a kawo maka sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce sahabi 13 da isnadi kuma tabbatacce, kuma ka batta, ba wani uzuri ne na rashin lafiya ko wani larura ba, kawai kai ba za ka yi ba. Dan ne da a ce sun tashi sun ga haka ake a Najeriya sallar, haka za su yi. Ku dubi mafiyancin mutane, da a ce haka suka tashi ga ana yin sallar a Najeriya da jalsatul Isra, haka za su yi. Ko da ka kawo dalili an hana, kuma ba za su bari ba. To me ya hana su su yi? Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya ce wa sauran sahabbai, Abu Qatada al-Ansari, Abu Humayd al-Ansari ya zo ya samu sahabban Annabi har da Abu Qatada ciki. Me yasa a cikin riwaya sai aka ce har da Abu Qatada? Me yake nufi? Wai har da malaman fiqhun hadisi cikin sahabbai ma, dan kar ka ce ai ba malamin fiqhu a wurin. Hikimar magana kenan. Da aka ce fihim Abu Qatada, ya ce dukkan ku na fi ku iya sallah, sallar manzon Allah na fi ku iyawa. Suka ce ya za a yi ka fi mu iya sallah Annabi? Kai baka riga mu musulunta ba, baka fi mu zama da shi ba, baka fi mu dadewa a musulunci ba. Yace na dai fi ku. Sai suka ce yi mu gani. Ya miƙe yayi sallah, a cikin wannan sallah yayi jilsatul istiraha a ciki. Da idar da sallah ya sallama, yake yaya? Suka ce kai gaskiya, haka manzon Allah yake sallah. To duk waɗannan guda 13 nan dukkan su sun fahimci bankaura kenan, wato sun fahimci sai da Annabi ne ya tsufa yake yi. Wannan magana da kuke faɗi saɓan Allah ce, cewa ai jilsatul istiraha sai an tsufa ake yin ta, saɓan Allah ce. Domin ɗungurungun ita sallah manzon Allah bai fara ta ba sai da ya kai shekara 40. Don sai da ya kai shekara 40 aka yi mishi wahayi. Shekaru 40 kuwa to daga nan ne ka shiga gangara. Kana shekara 40 to tsufa ya kan maka, duk abin da ka sani to yanzu kai raguwa naka yake, ba ci gaba. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya ce har sai ɗan adam ya kai shekara 40, sai ce wa balaga ashuddahu, ya gama girma kenan. In ka gama girma sai ne sai gangara kuma, haƙori ya cire sai na roba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To yaya aka yi Annabi sai da ya kai wannan shekaru tukuna sannan ya fara yin sallah? To su sahabban da suka zo suna yin wannan daga ɗan shekara 25 sai ɗan shekara 30, su kuma sun tsufa ne? Arrawi adra bi marwiyatihi, mai riwaya shi yafi kowa fahimtar abin da ya ruwaito. Sannan sai Malik bin al-Huwairis, wanda yake bai wuce shekara 25 ba, suka yi tawaga suka je suka musulunta shi da ainihin abokan shi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan da suka ɗan yi makonni sai Annabi ya ce na ga kuna da buƙatar komawa gida, to in kun koma ku naɗa wani ya zama ladan, wani ya zama liman, sallah kuma irin tawa za ku rinka yi, kuma ku koyar da mutane irin sallata. Maliku ya ce da muka koma garin mu Basra ko Kufa, ya ce sai na ga aiki ya same mu, sai na rinka yawo masallaci masallaci, sai in je in same su in ce ku taso ku taso, ba lokacin sallah ba, ba sallah nake nufin in yi ba, amma ni da kuka ganni na taho daga wurin manzon Allah, manzon Allah ba ni saƙon cewa in koyar da sallar shi, ku zo in nuna muku. Mai riwaya ya ce in ya tashi mana sallah sai in ga yana sallah irin ta malamin nan namu. Waye malamin su? Shine Amru ibn Salama, wani yaro ne cikin sahabi, za mu zo gaba nan kaɗan ne magana shi don ku fahimci wannan magana. Yace sai mu ga yana sallah irin ta wannan limamin namu. Wace irin sallah? Yace in yayi raka'a ɗaya sai zauna dafa'an, sannan ya miƙe, in yayi raka'a ta uku ya zauna dafa'an. Yace haka yake, ya ce kuma haka ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Malik ibn al-Huwairis dan shekara 25 yana jilsatul israha, kwankwasan shi ne kare ko tsufa yayi ko ya aka yi? To Amr ibn Salama kuma lokacin da suka je suka musulunta shekarar shi 7, shi kuma Da uban shi da suka musulunta mai anguwa ne, sai je annabi ya ce, annabi sai ya ce an zo sallah ku dubi wane ne yafi iya karatu. Yace da suka lalaba sai suka ga ni na fi iya qira'a. Yace shekara ta 7 suka gabatar da ni, ni ne limamin juma'a, ni ne limamin gawa, ni ne limamin idi, ni ne limamin salawatul khams. Shi kuma gashi haka aka ce na irin wannan sallah yana jilsatul istiraha. Dan shekara 7 shi kuma yaushe ya tsufa? Ko mutanen da shekara 7 suna tsufa ne? To don haka wallahi kana saba wa sunna shikenan sai ka bata, kuma sai ka ga cewa duk daƙiƙanci ya taru a kanka, ba ka da fasaha, ba ka da basira, sai ka zama balidi gaba ɗaya, sai Allah ya toshe kwakwalwarka. Wallahi kana bin sunna sai ga Allah ya haskaka maka. Kowa ya san da aka rinka ɗauki ba daɗi da shehunnan ɗariƙa. Shehu ne ya haddace Qur'ani izifi 60, ya iya duk tafsiri, amma wallahi sai ɗan ƙaramin ɗan izala shekara shi biyu da shiga izala sai zo sai watsa watsa da shehun takashi, duk karatun shi tunda ba shi da gaskiya wallahi sai ga an tada shi gaba ɗaya. Saboda me? Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, da zarar kun yi wa manzon Allah da'a sai Allah ya shiryar da ku. Dan ilimin kaɗan kaɗan ne, amma wallahi in kana da gaskiya duk ilimin mara gaskiya sai ka ƙure shi. Kun manta samarin da Allah ya ba su labarin su ne a cikin Alƙur'ani? Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ahada ilaha. Samari ne suka tashi garin su ana bautar wani abu wanda ba Allah ba, sarki shi ake bautawa. Suka ce ina za ta sabu wannan sarkin shine Allah, wallahi ba za mu bauta mishi ba. Sai aka kai karar su da sarki, da suka zo gaban sarki, sarki ya ga yadda suke jan aya, mabiyan Annabi Isa ne, ya ga yadda suke jan aya, wallahi sai ya firgita, ya tabbata waɗannan an yi muƙabala zai sha kunya. Sai ya ce ku je, na gan ku bana 7 ne, ku je nan da gobe ku yi tunani, in kun gane abin da kuke akai kuskure ne ku zo za a yi magana. Wanda da zaran ka ce sarki ba shine Allah ba sai a yanka ka. Dan me suka zo suka tsaya gaban shi suka mishi ruwan ayoyi? Wallahi firgita ya san zai sha kunya. Nan da nan sai ainihin ya ba su kafa dan su gudu, shi kuma ya zauna lafiya. Dan wallahi in ba gudu suka ba asirin shi zai tono. Annabi Ibrahim shi da sarkin garin su, Annabi Ibrahim dan ƙarami ne haka Allah ya ba da labari, wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. Tun yana dan ƙarami, ina ma gane cewa dan ƙarami ne, Qur'ani ya kira shi a lokacin. Qalu sami'na fatan, mun ji wani saurayi, yazkuruhum, yana ambatar gumakanmu, yana cewa zai musu kaza, zai musu kaza. Da suka tsaya suna muƙabala da wannan sarkin, yaya akai kaza kaza shi ya kaza, yaya akai kaza kaza shi ya kaza. To sarki dai tunda ka ce kai ne Allah, ina son rana ta fito daga yamma saɓanin daga gabas yadda take fitowa. Sai hujjar sarki ta yanke, duk sarautar shi, duk falsafa shi da ya daɗe yana ɓatar da mutane. Wallahi in ka mallaki gaskiya sai ka ga cewa ilimi ya wadata gare ka. A cikin shekara 5 sai ka ga ka tara ilimi mai ɗimbin yawa, saboda gaskiya kawai kake nema. Amma wallahi ku tsaya a ɓata ku gani, sai kun bi layin waɗannan malaman na ɗariƙa, kuma sai kun fi su ɓata, tunda ku ba za ku guru da laya da rubutun sa a karɓa ba. Ya zama ba addini ba addila, kai baka bi sunna ba, kai kuma baka da abin yi. Amma wallahi kana kama gaskiya sai ka ga nan da nan Allah ya baka ilimi. Saboda duk sanda ka buɗe littafi me kake nema? Gaskiya, ita kuma a fili take. Amma kai duk sanda ka buɗe littafi kana neman ne kaga to ina ne aka soki sunna kaza. Su kuma littafai na sunna tabbatar da sunna suke, da ka zo sai ka kasa fahimtar larabcin, sai ka ji mutum ya ce ai an ce kana yajlisu fi witrin min salatihi, ai annabi ya kasance yana zama a sallar witri ma ake jalsatul istiraha. Sai ya ce haƙƙun malam, ai wata karatu sai wurin ku malam, haba wani mutum. Amma malam zai biya hadisin a nan mana sai a ce yayi li'irabin shi, ya arrabe hadisin, la budda laka an tu'arribahu qabla an tufassirahu. Jama'a mun fahimta? Aka ce kana yajlisu fi witrin min salati, annabi ya kasance yana zama almara daga cikin sallar shi, raka'a ɗaya raka'a uku ita ce mara. Sai mu ce da kai in ka ce a sallar witri ne, dan me muka tashi muka kuna sallar witri ba ku jilsatul istiraha? Ɗaya kenan. Na biyu kuma ta yaya za a yi jilsatul istiraha a irin wannan witirin da kuke a Najeriya? Najeriya witirin da ake raka'a ɗaya ce, Allah ya saka da alheri, daidai ne. Amma ba cewa aka kullum ɗaya za ka yi ba, wata ran kai ɗaya, wata ran kai uku, wata ran kai huɗu, wata ran kai biyar, wata ran kai tara, wata ran 11. To in a irin wannan witirin ta Najeriya ne, to da ya za a yi a fitar da ainihin jilsatul istiraha? Don ita jilsatul istiraha tunda kun ce a witiri ne, To raka'a ɗaya in aka yi, banda shafa'i, shafa'i daban, wutirin raka'a ɗaya kuke yi. To in aka yi jilsatul, in aka yi raka'a ɗaya aka zauna, to yaushe aka taso balle a samu a shigar da jilsatul istiraha? Kaga magana ku ta rushe tun daga nan. Yasa za ku ji sunna, ku ji sunna, ku zauna lafiya kawai. A to dan menene wani zai ainihin yi jalsatul istiraha liman ainihin bai yi ba? Shi liman dan me yaki? Limamin maguzawa ne shi ko na yan sunna ne? A bani amsar wannan tambayar kawai. Duk sanda wani zai magana ya amsa wannan tambayar. Limamin nan da aka ce tun da mamu ba su yi jilsatul bai yi ba kada mamu su yi, limamin maguzawa ne ko limamin Ahlus sunna ne? In limamin maguzawa ne shikenan, alal aini war ra'asi, duk yadda ka so kai sallar ka. Amma limamin Ahlus sunna ne to kai sunna a ciki. Amma kai kayi wa manzon Allah tawaye, kayi wa kanka jafa'i, ka ƙi bin sunna, kuma ka harbi mamunka, haba sai ka rankwatsa ta sauka daga sama, da wanne za a ji? Sai kake duk ayi asara? Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Ai an zo an raba kan musulmi. Waye raba kan musulmi? Akwai wanda ya raba kan musulmi fiye da wanda ya kawo bid'a? Akwai wanda ya raba kan musulmi fiye da wanda ga gaskiya ya kibi saboda son zuciya? Sahabi 13 ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kanta. Sahabi 18 da tabi'ai suka ruwaito hadisi dangane da runguma hannu a ƙirji, amma har yanzu wasu limaman sakin hannu suke a cikin sallar farilla saboda son zuciya. Babu hadisi ƙwaya ɗaya game da cewa za a ainihin saki hannu a cikin sallah daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko daga wani sahabi da isnadi sahihi. Babu wannan a cikin duniyar ilimi. Duk wanda yake muku anilal autar zindiki ne, makaryaci ne. Ya zo ya karanta mana ni anilal autar din, dan me zai same ka kai da baka iya tada baki zai ce gashi? Kai zaka iya bambanta hadisi da tatsuniya ne? Ya zo ya karanta a nan. Har cewa ne duk wanda ya kawo hadisi ƙwaya ɗaya na sakin hannu da iznadi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, nace zan mai kyautar Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, littattafan hadisi guda shida, wanda akalla yanzu waɗannan littattafan kafin ka haɗa sai ka fitar da wajen 25,000. Sannan ga Muktasar, ga Askari, ga Risala, ga Iziya, ga Ishmawi, ga Ahlari, ga Qawaidi, fuqaha Malikiya, da littattafan hadisi da na fiqh, nace duk ga su za a haɗa maka su. Amma har yanzu yau shekara nawa da yin wannan magana, sai dai a samu wani jahili a ce akwai a cikin Aujazu, sai Aujazul Masalik sharhi ne na Muwatta. Haka sai wani daga cikin su sai su da baka sai ya faɗa, muna tsaye ƙofar ɗaki na sai na shiga na ɗauko na ce wannan Aujazun kake nufi? Sai ya ce eh gashi ka buɗo mu. An shi ma wallahi wani ne ya gaya mishi ya yi makaranta, wai wani ne ya gaya mishi ya yi makaranta a Haɗeja, wai shi ne ya ce akwai a wani babban littafi sharhin Muwatta. Na ce kai da Allah, na ce wallahi har mutu ba wani littafi da zai mani barazana ya bani tsoro. Abin da na girma a ciki, in dai littafi zai ban tsoro, wallahi keken ɗinki da na gada zai ban tsoro. Ai duk abin da ka girma cikin shi baya baka tsoro. Yadda ka san ɗan mai wasa da kura yake hawanta bata bashi tsoro, baya firgici da maciji saboda ya uban shi, haka wallahi haka. To haka a cikin shi muka girma wallahi. To me zai ba mu tsoro? Muka karanta Qur'ani bai ba mu tsoro ba, muka karanta Bukhari, muka karanta waɗannan littafan fiqh. Wannan sharhi ne na Muwatta, duk duniya har yau ba a yi sharhin Muwatta da ya kai At-Tamhid na Ibn Abdul Barri ba. To mun karanta At-Tamhid na Ibn Abdul Barri, sai Fatiha kuma in bai Muwatta ce. To balle wani Aujazul Masalik wanda wani mutaakhir yayi shi, buɗo ka gani, sai aka ɗauko. To ai shi ma wani ne ya gaya mishi wai yayi makaranta a Haɗeja, na ce to ka kai mishi ya buɗo maka gashi. Sai suka buɗo ƙalawa na ƙalawa na, nace wannan hadisi ne, wannan hadisi ne. To me bambancin wannan da addinin ɗariƙa? Ya ce muku salatul fata akwai ta Qur'ani, akwai a hadisi. Sai ya gama faffaka kakaf, an yi mishi salati, an tara mishi hadaya, sai ka ce akar maka Allah wannan san abu maka Qur'ani. Sai zaƙulo maka wani wurin da aka ce Allahumma, sai ce to riƙe nan, riƙe nan, sa alama. Sai ya buɗe maka wani wuri cikin Qur'ani da aka ce salli ala, sai ya haɗo maka wanda haka zai haɗa salatul fati. Da haka ake haɗa salatul fati. To me bambancin wannan da wancan? Hal hunaka sammata farq? La farq. Wallahi son zuciya duk son zuciya ne. Gwamnati yi adalci. Waɗannan yan ɗariƙa da ko gani gaskiya suka kaucewa, shi yasa mu muke musu raddi. Mu ba muna musu raddi dan ba su shiga cikin ƙungiyar ba ne, sun kauce gaskiya ne. Su bi gaskiya duk inda suke kawai mun zama ɗaya.
Ba wanda za mu goyi baya a duniyar na wallahi in ya bata, kowane ne kai, ba wani zumunci da ke tsakaninmu da kai sai in ka bi sunna. Waɗanda muka rabu da su mun fi dangantaka da su muka rabu da su saboda mu sun bi bid'a, muka zo muka haɗu da ku dan kun ce za a bi sunna, kuna kauce sunna, ba abin da ya haɗa mu da ku. Zargi da zagi da raddi bai dame mu ba, wannan a cikin haka muka girma ane mana. Mutumin da ya girma cikin izala kuma akwai wata ƙungiya da za ta yi mishi balbali a kai damu ne? Duk abin da za ku faɗa sai mu murmushi kawai, sai mu dariya, amma muka zo kuma mu ci gaba da faɗan abin da ba a so mu faɗi, shine sunna. A cikin haka muka girma kuma a haka za mu mutu insha Allah ta'ala. Allah ya shiryar da mu. Shi yasa kamar yadda na gaya mana ran nan, kar ka sake saboda ka ji wasu malaman izala na sukar sunna ka je kana sukar izala. Izala abu ne mai kyau, amma wallahi wasu ne kawai diddigar kaya na ɗariƙa suka zo suke son su amayar mana da ainihin diddigar gubas wadda suka shawo. To lallai ne a ƙoƙari a ware waɗannan, don sai ka je kana suka cewa ai izala ma suka izala ba ta suka sunna. Dan bid'a dan ya lallabo ya shigo cikin izala, angulu da kan mage kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shikenan sai yaudari mutane nan da nan kana ganewa shikenan. Ba irin su ne su Paul ba a cikin addinin Kirista? Irin su Paul ne ka zo cikin addinin Kirista bayan mutuwa Annabi Isa, bayan kwana biyu kawai sai ya ce na yi mafarki Annabi Isa ya ce da ni kaza, na haka sai ya ce dan haka ne ma sai na ga ya dace in rubuta kamar yadda na zo na tsantsanci labarai. Shine sai ya rubuta, daga ciki zai ce Isa dan Allah ne. Markus ya ce ka ba mu yadda ba, har Annabi Isa ya mutu ba mu taɓa jin wannan ba. Da shi da Barnabas suka haɗa kai suka gudu suka bar garin. Shikenan kuma Paul ya zo ya samu shiga, gashi nan shi ya zo ya kawo ainihin Kiristoci Trinity of God, cewa Allah uku ne. Babu wannan a cikin addinin Annabi Isa, shi ya zo ya kawo. To irin waɗannan sai kun yi hankali da su, wallahi suna nan ciki suna hawa duro, suna wa'azi, suna hawa mimbari, suna riƙe microphone. Wallahi ƴan ɗariƙa ne suka shigo cikin izala don su zo su kawo bala'in da suke da shi a can. Wallahi in ba ku yi da gaske ba, na rantse da Allah sai sun tarwatsa al'amarinku. 1970 zuwa 1980s ba tafiya ake kai a wurin wa'azi, in mutum ya ce malam kaza da kake bid'a ne, kaza ne sunna, sai kawai ka gyara, saboda kowa da gaske yake a lokacin. Yanzu sai aka zo sai aka ɓata tunanin mutane. Malamai ku saka wa jahilai faɗa da sunna, amma a lokacin kowa ya miƙe cewa yake sunna ba aiki da ita. Don haka da ka haɗu da wani ka ce malam wannan abin da kai kuskure ne, ba sunna ba ne, bid'a ne, sai ce mana Allah ya saka maka da alheri, a ina kake? Sai ce a Damaturu. Ƙarshen ta sai ka ɗau ka bashi sanadin kun zama abokan juna, ya nuna maka sunna. Wallahi haka muke da. Daga baya kawai da abin ya sassauci sai waɗannan diddiga kaya suka shigo. Wallahi sai an yi ƙoƙari an janye su. In ba a janye su ba kuma rudani ba wai ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna ba, har ɓangaren local government ma ko ina sai ya ware nashi. Local government 600 in akwai a Najeriya ya zama kowanne da nata reshen daban, saboda masu son zuciya sun shigo. Ƙarya za su zo su kawo cikin tsarin motsi, ba irin tsarin ba ne, sai a ce kuma dole a zaunar da shi haka. Ka ɗauki kananzir ka zuba shi a cikin nono ka ga zai yiwu ka cuɗa su ya saje a ciki? Har abada ba zai zauna ba. Dole da an haɗa an haɗa an haɗa ana zama lafiya sai ya ware, sai ya nuna shi dai gashi shi ɗan wuta ne, shi kuma wannan gashi na rahama ne. Dole sai ya bamba. To haka duk inda aka cuɗa aka cuɗa lallai sai an yi a hankali, amma ba haka ba wallahi za su kawo rikici, kuma sun kawo. Allah ya shiryar da mu. To shine sai yake cewa wa amma al-ikhtilafu fa ka'anna al-mazhaba indahu huwa al-asl. Sai a kawo mishi hadisi, Allah ya ce, annabi ya ce, sai ya karɓe saboda wannan ya saba wa mazhabin shi. Albani ya ce kai ka ce mazhaba ita ce asalin addinin musulunci, aw huwa ad-din alladhi ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mazhabin nashi kai ka ce shine addinin da annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Wal mazhab al-akhar, kuma kai ka ce ɗaya mazhabar da yake ɗauka huwa dinun akhar, wani addini ne daban, mansukhun, wani addini ne daban shafaffe, kamar addinin Kirista ka kawo mishi faufau sai ya ki ɗauka. Kuma ku duba ku gani, ka kirgo ka kirgo, babu wata matsala da ta fito aka ce sunna ce suka yarda da ita. Duk matsalar da ta fito sai sun ce ƙarya ce. Duk matsalar da ta fito sai sun ce ƙarya ce. To yanzu wannan adalci ne saboda Allah? Muna Ahlus sunna, kuna Ahlus sunna. Ko malamin ɗariƙa ya fito ya ce ka ba sunna ne, ka bincika ka gaskiya ne, sai ka ce gaskiya ne malamin ɗariƙa, ka yi gaskiya, amma kai shehun ɗariƙa ne. To ka mai adalci kenan. Haka annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Shedan da ya ce ayatul kursi na maganin shedanu ya faɗi gaskiya, amma dai shi maƙaryaci ne. To adalci kenan.
Amma kawai ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, sai daga baya abu ya zo ya tabbata kuma shikenan. Haka fa wani muna karatu nan da shi 1990 nan muna karatu, yau shekara 8 muna karatun Bulugul Maram, Riyadus Salihin da sauransu, da mun fatu salatu ɗin nan. Sai kawai ya je, sai wani shugaba ne ma cikin shugabannin kungiyoyi, sai je same shi: ai waɗannan yara da suka ce muku wai sallah da takalmi, Alhaji, ƙarya suke, babu wannan a littafin duniya. Sai yake alhajin kawai kasuwanci ya sani. Sai alhajin ya ce a'a, ai kuwa a littafi aka karantar da mu, ni ina da littafin tun da ina zuwa makaranta. Yace ƙarya ne Alhaji, ƙarya suke. Yace a'a malam, ina da littafin. Sai jawo cikin kanta shi, sai jawo su wace salati, sai nuna mishi Bulugul Maram. Sai kuma ya turus. Dan Allah baka kunyata ba? Kana malami, kai malanta ce aikin ka, shi kuma wannan trader ce aikin shi. Tsakanin shi da malanta sai dai ji wa'azi ya ji karatu, kuma ya kawo dalili. Malami ne dan uwanka zai kawo dalili ya ainihin bayyana maka abu, ka ce alhamdulillah. Amma wanda ba fannin shi ba ya kawo wata matsala a cikin fannin ka, wallahi ka sha kunya. Sai zuru. To yanzu da an samu wannan alhajin bai zuwa makaranta, da haka sai ya batar da shi. To ana nan gobe sai ce ai duk wanda ya shiga masallaci da takalmi, ni zan zama dan agajin ka, zan cicciɓe shi in wurgar da shi. To shi yasa ya ku jama'a, kar ku zauna suna ba ku fatawa da ka, ku ce a sa littafi a karanta muku. Kuma duk littafin da za a sa a karanta muku, a sa muku da an faɗi magana sai a ce saboda Allah ya ce, annabi ya ce. Amma mutane sun gaji da jin ra'ayi jama'a. Ra'ayi ko na 'yan siyasan nan da aka rushe bai ishe ka ya lalata kunnanka ba. Ra'ayoyi tun da aka haife mu dai ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi. To a bar Allah da ma'aiki, su kuma yanzu kasuwar su ta ci. Allah ya ce, annabi ya ce, sai ga kowa ya shirye. Allah ya shiryar da mu.
To bayan da ainihin malam ya kawo wannan, sai kuma ya ce wa akharuna minhum ala naqid min zalika. Wasu kuma su kuma masu takalidancin su kuma akan akasin wancan irin tsarin suke. Fa innahum yarawna hadhihi al-madahib ala ma bainaha min ikhtilafin wasi'in. Su a nasu ganin suna ganin waɗannan mazhabobi duk da saɓani da ke tsakanin su mai faɗi da yalwata, ka shara'i'a muta'addida, to su suna ganin kamar shari'o'i ne mabambanta. Kama sarraha bi zalika ba'd mutaakhirihim, kamar yadda aka samu wani daga cikin malaman su na ƙarshe ƙarshe ya fito ya faɗa haka. Gashi a ƙasa yake unzur Faidal Qadir, ka duba littafin.
To bayan da ainihin mala ya kawo wannan, sai kuma ya ce wa akharuna minhum ala naqid min zalika. Wasu kuma su kuma masu takalidancin su kuma akan akasin wancan irin tsarin suke. Fa innahum yarawna hadhihi al-mazahiba ala ma bainaha min ikhtilafin wasi'in. Su a nasu ganin suna ganin waɗannan mazhabobi duk da saɓani da ke tsakanin su mai faɗi da yalwata, ka shara'i'a muta'addida, to su suna ganin kamar shari'o'i ne mabambanta. Kama sarraha bi zalika ba'd mutaakhirihim, kamar yadda aka samu wani daga cikin malaman su na ƙarshe ƙarshe ya fito ya faɗa haka. Gashi a ƙasa ya ce unzur Faidal Qadir, ka duba littafin Faidal Qadir lil Munawi, na Munawi, mujalladin farko, shafi na 209, aw Silsilat al Ahadith ad-Da'ifa, ko kuma Silsilat al Ahadith ad-Da'ifa, mujalladin farko, shafi na 60 77 zuwa 70, 76 zuwa 77. Wato abin da malam yake son ya ce, ku duba waɗancan da muka gama magana da su a kansu na farko, su suna ganin cewa bai halatta ka bi wata mazhaba ba sai wadda ka taso a cikinta. To su kuma waɗannan da malam zai fara magana a kansu, su kuma suna ganin duk mazhabobin ma ɗaya ce, wato wata yalwata ce, duk wadda ka kama ka bi yayi, yau ka bi wannan, gobe ka bi wannan, jibi ka bi wannan, gata ka bi wannan, ba wai sai ka ne kana auna da dalilan Qur'ani ko hadisi daidai ne, a'a. A yau in kai sallah gwargwadon yadda Shafi'iya ta ce, to goban za ka yi sallah sai ka ɗauko Hanafiya. Dan haka sai ga wani in ya zo yin sallah, ba dai an ce dai wai a runguma hannu a ƙirji ba, ai an je shi a dai rungume hannu, to wata ran sai rungume a ƙirji, wata ran sai rungume kasan ƙirji, wata ran sai ga ya tallafo haka kamar mai ciwon mara. Saboda me? Saboda duk mazhabobi sun faɗa haka. Ba zai gane menene gaskiya ba, sai ce ai mazhabobin duk daidai ne kawai. La haraja alal muslim, sai ka ji suna cewa babu laifi ga musulmi an yi akhudha min ayyiha ma sha'a, ya ɗauki wanda ya so, wa ya da'u ma sha'a, ya bar wanda ya so. Izil kullu shar'un, domin kowace shari'a ce, duk ɗaya ne, ai duk daidai ne. Wa qad yahtaju ha'ula'i wa ha'ula'i ala baqa'ihim fil ikhtilaf bi dhalika al hadith al batil. Yace da waɗancan na farko masu cewa ba za su bi wata mazhaba ba sai ƙwaya ɗaya, da waɗannan da ke cewa za ka ga dama kai aiki da kowace, to ta iya yiwa su kafa maka hujja da ainihin hadisin nan ɓatacce cewa ikhtilafu ummati rahama, saɓanin al'umma ta rahama ne.
Wa kaseeran ma sami'nahum yastadilluna bihi ala zalika. الشيخ العلامة الألباني ya ce so da yawa ma mun ji waɗannan malamai na kafa hujja da wannan hadisi akan irin wannan magana da suke. Wa yu'allilu ba'dhum hadha al-hadisa, wasu sai kaga suna hujja da wannan hadisi, wa yuwajjihunahu, suna fuskanto mu da shi, bi qaulihim, suna ce mana innal ikhtilafa inna ma kana rahmatan, abin da yasa shi saɓani ya zama rahama, li'anna fihi tawsi'atan ala al-umma, saboda akwai li'anna fihi tawsi'atin ala al-umma, saboda akwai yalwatawa ga al'umma, dan haka ya zama rahama. In ka ji nan ya kukumce ka sai ka bi can, in ka bi nan ya kukumce ka sai ka bi can. Wama anna hadha ta'lila, mala ya ce tare da cewa wannan dalili da suke kawowa mukhalifun li sarihil ayatil mutaqaddima, ya saba wa qararan waɗancan ayoyi da suka gabata, wa fahwa kalimatil a'immati sabiqa, da kuma abubuwan da aka fahimta na daga zantuttukan malamai da ya gabata ɗin nan. Faqad ja'a an-nassu an ba'dihim bi raddihi, an samu nassi ma qarara daga wasu daga malaman fiqhu akan cewa saɓani din a ce ka ɗauki wanda ka so ka bar wanda ka so, to an samu wasu malaman ƙarara ma sun tunkuɗa wannan magana, sun ce ba daidai ba ce. Kuma abin mamaki ka ji gashi daga Imamu Maliku Albani zai kawo daga Imamu Maliku cewa saɓani ɗin cewa ka ɗauki wanda ka so, duk wanda ka ga wani yayi daidai ne ka ƙyale shi, to daga Imam Malik zai kawo. Kafin mu tafi da nisa ku fahimci wani abu, su da suke cewa ɗin nan ai saɓani ɗin rahama ne, su irin waɗannan namu duk wanda ka ɗauka yayi, to da za ka ɗauki akasin wanda ba sa so, sai su ce kada a bi ka sallah, sai su ce ka kawo rikici, sai su ce ka zo ka raba kan musulmi. Kuma su ne a wajen ƙa'ida suka ce ai duk wanda aka ɗauka ya yi. To sai aka samu wani daga cikin su fa ya tashi ya ƙeme mai ya ce shi ba zai bi mai jilsatul istiraha sallah ba. Kuma su ne ke nuna cewa ɗin nan saɓani ɗin duk wanda aka ɗauka daidai ne, mazhabobi duk wanda aka ɗauka daidai ne. To sai a ce to a taƙaice ko da an aje hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama gefe guda, wanda Allah ya kiyaye mu da irin wannan ajewar, amma muna cewa a taƙaice a kaddara ko da za a aje a dawo a mazhabance, sai a ce mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanabila da kuma wasu daga cikin mazhabin Malikiya da mazhabin Zahiriya duk baki ɗaya sun ce jilsatul istiraha yin ta shari'a ne. To in haka ne mu muka ɗauki jilsatul istiraha, ashe mun ɗauki wani mazhabar kenan. Ko kuma da kuka ce kada ai kun ɗauki wata mazhaba kenan, to me kai ku ce kada a bi musalla? In dai kun ce duk wanda aka ɗauka yayi daidai za a bi mutum sallah, to sai muka ɗauki wata mazhaba wadda ku ba ku ɗauka ba. Ya nuna kamar yadda mu muka ce sai a bi ku sallah, kuma sai ku ce sai a bi mu kenan. To amma sai suka zuga jahilansu, yanzu jahilai nawa ne suka gudu daga masallacin nan, sai suka daina zuwa sallah a masallacin nan. Kuma wallahi ni kam sai ma ne murna, saboda zaman su a masallacin nan babu abin da yake ƙara mana sai ainihin lalata mana tsari. Dan menene muna bin sunnan manzon Allah zaka zo kai mana bid'a? Dan me za a tashi daga sujuda a zauna dafa an gaba ɗaya kai ka miƙe? Wane irin mutakabbiri ne kai? Wane irin dale da goron dutse kake son ka zama wa sunnan manzon Allah? Kana jahili, tantirin jahili. An tashi ba a san ka da karatu ba, sunanka baka iya ɗaurawa ba, da boko ko da Arabiya, da hagu ko da dama, da kafa ake rubuta ko da baki, baka iya ba. Saboda Allah a ce maka gashi daga manzon Allah ka ce baka yadda ba, wane irin taurin kai ya wuce wannan? In ma da wanda zai mutu ba sai wanda ya dan iya tada baki ba yana kuskuren wasali, amma kai baka iya komai ba kuma ka ce kai baka yadda ba. To in aka ce to ka wanda ka yadda a littafi ne. Allah ya kiyaye. Qala Ibn al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ce, kowa da ya san dan Qasim dai shi ba Malike ne, dan Qasim da ake cewa dan Qasim, eh dan Qasim, to dan Qasim Abdurrahman ibn al-Qasim babban malami ne ba Malike, amma yana daga cikin ɗalibai na Imam Malik na fiqhu. Ya bar garin su tun yana saurayi, an yi mishi sabon aure, auren fari, yana da ɗan tireda, ya kwashe kayan tireda ya siyar, ya taho kawai, ya taho Madina koyan karatu. Ashe matar da aka yi mai aure ya bata da ciki. Sai da ya zama babban malami, ya karatu, ya karatu, ya karatu, ya kasa tafiya, ya kasa ya bar makarantar Imam Malik. Ran nan yana zaune sai aka ce Abdurrahman, wani mutum na sallama da kai kuma kun yi kama. Sai ya fito tarihi tarihi, dan shi ne, har an haifi dan shi ya zama babban mai gida. Yace kai ni ina ubana yake ne? Aka ce yana can Madina, yaƙi da jahilci, yana koyon ilimi.
To Abdurrahman ibn al-Qasim kenan bai bar makarantar Imam Malik ba sai da Imam Malik ya kamar ya wartake shi, ya ce kai ka tafi ka karantar da mutane mana, kullum kana makala a Kwankwaso na, kullum ka tafi ka karantar da mutane mana. To Ibn al-Qasim kenan babban malami ne, mutumin ƙasar Masar ne, Balarabe ne, Allah gafarta mishi. To dan Qasim ya ce sami'tu Malikan, na ji malamai na Imam Malik wallaisa da Laisu dan Sa'ad yaqulani fi ikhtilafi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, game da sahabban manzon Allah na ji waɗannan malamai na suna cewa laisa kama qala nasu, sabanin nan na sahabban manzon Allah ba kamar yadda wasu ke cewa fihi tausi'a, ai akwai yalwata rahama ne ba, ba haka ba ne, laisa kazalika, ba haka abin yake ba. Inna ma huwa khata'un wa sawabun, lallai dai magana ɗaya ta zama kuskure, lallai ɗaya ta zama daidai, amma ba za a ce dukkanin su daidai ba ne. Jama'a an fahimci wannan da kyau ko? Yanzu Imamu Maliku ne yake magana, kuma mamakin Allah ba magarbe ne mai bin mazhabin Malikiya ya ruwaito wannan magana. Gashi a ƙasa a Sheikhul Albani ya ce Ibnu Abdul Barr shi ya ruwaito ta fi Jami'i Bayanil Ilmi a cikin juz'i na 2 shafi na 81 da shafi na 83. Ba Maliki ya ruwaito daga ba Maliki kuma daga Imamu Malik. Imamu Malik ya ce wannan saɓani da ake cewa ba rahama ba ne, ba yalwata ba ne, dole ɗaya ya zama daidai ɗaya ya zama kuskure. Wannan ya ce haramun, wannan ya ce halal, sai ya ce duk daidai ne. Misali malaman fiqh suka ce idan mutum ya wa mata wadda ba tashi ba ciki sai ta haihu, da ta tashi haihuwa sai ta haihu ya ta mace, da ta haifi ya ta mace yar nan sai ta girma, to kaga wannan ya ba yashi ba ce ta halal malal dan ba a same ta ta hanyar aure ba. To malaman fiqh sai suka bincika sai suka ce to wannan ya ta halatta gare shi ya aura domin ba yashi ba ce ta halal malal ko da yake jinin shi ce. Wasu kuma suka ce a'a bai halatta mishi ya aure ta ba domin yashi ce ta jini ko da yake a shar'ance ba yashi ba ce ta shari'a. A wannan fannin ana gabatar da dangantakar jini fiye da dangantakar shari'a. To yanzu malamai sun yi saɓani. To yanzu a ƙarƙashin wannan matsala idan wannan ya ce haramun ne ka aura, idan ka je ka aura yana ganin ka kana zaman banza da wannan mata kenan, zaman zina, ba haka ba ne? Wancan kuma da ya halatta maka in ka je ka ainihin wato karɓi halaccin shi ka bi, wancan da ya haramta shi ma yana ne yana ganin ka kana ne kana ainihin zaman zina, kuma wannan da ya ainihin halatta yana ganin wancan da ya haramta ya haramta abin da yake halal. Rikici ba zai taso ba? To sai a ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Abin duk da kuka yi saɓani ku bincika mana, Allah yana da ta cewa akai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da ta cewa. In ba a samu nassi karara ba to za a samu nassi wanda yake nuna cewa lallai ga wanda za a karkata akan shi. Dan haka a takaicen takaitawa sai malamai suka ce wannan ya haramun ce ka aura domin yarka ce ta jini ka, amma a shar'ance ne bata zama yarka ba, dan haka haramun ne ka aure ta. Tun da gashi suka haramta aure tsakanin kai da yar da kuka yi li'ani da uwarta, ka ce yar ba taka bace tare da cewa asalin matar ma taka ce, amma sai ka ce wannan cikin baka yadda ba, sai ta tashi sai ta haifi ainihin wannan ciki da ta haifa sai ta zama ya mace, sai ka ce to tunda ka kora yar kun yi li'ani da uwar to ba yarka bace a shar'ance, amma duk wani abu wanda yake na haramci dangane da dangantakar jini fa ya shiga tsakaninku, ba za ka iya aurenta ba. To aka ce wannan ma haka. Ka karanta wannan littafi Silsilar Da'ifa mujalladi na farko za ga cikakken bayani akai. To yanzu aka ce wannan matsalar da aka yi saɓani a ce duk daidai ne, an zama bankaura kenan. Kuma kun buɗe wa bid'a hanyar ta shigo, domin dan bid'a ma zai zo ya ce da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, da wancan Allahumma salli ala Muhammadin wanda ya zo daga annabi, da wannan da ya zo daga Qutbul Bakari, sai ce duk daidai ne. Ai duk daidai ne, yadda wani malami ya ba da fatawa da wannan, wani ya ba da fatawa da wannan. Eh mana, wani malami ya ba da fatawa da salatul fati, malami ne ba jahili ba. Wani malami ya ba da fatawa da ainihin na annabi sallallahu alaihi wasallam, malami ne ba jahili ba. Sai a ce to malamai biyu sun yi saɓani, to sun yi tausi'a, to akwai yalwata duk wanda ka ɗauka yayi. To wata ran ma za ku zo kuna yin irin ta waɗannan tsofaffi jahilai kenan, a ce ai waɗannan arna da ka gani su ma Allah suke bauta, Allah sarki duk ɗaya ne. To kun bata dinul ajaiz kenan, addinin tsofaffi kenan wannan. Wallahi sai ka ji sun ce Allah suke kira, su ma Allah suke cewa. A'a, ba sa cewa Allah, God suke cewa. Akwai bambanci tsakanin God da Allah. Allah ba shi da irin shi, babu irin shi, amma God akwai irin shi, abin bautawa suka ce. God ma'anar shi kenan abin bautawa.
Don haka duk inda aka juya a kowane yare aka shiga aka fita, in zaka faɗi Allah kar ka ce God, ka ce Allah. Babu wata kalma a cikin harshe kowane iri wadda za ta zama well translated equivalent, ta zama daidai wa daida da wannan kalma ta Allahu, babu ita a cikin kowane harshe. Na haka Hausa ka zo kana yi ka ce Allah, Turanci ka zo kana yi ka ce in the name of Allah, kar ka ce in the name of God. There is a big difference between Allah and God. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Eh, to su God suke bauta, mu ko muke bauta Allah. Don haka su ana iya samun goddess a wurin nasu, akwai Allah ta mace, Allatu kenan, akwai Latu. Wa qala Ashhabu, al-imamu Ashhabu almajirin Imamu Maliku ne, shi ma ya ce su ila Malikun, an tambayi Imamu Maliku amman akhadha bi hadisin haddathahu thiqa, game da mutumin da ya riko da wata magana wadda wani amintaccen mutum ya gaya mishi. Anan ba yana nufin hadisi marfu'i ba, yana nufin magana wadda ta zo daga sahabi, ita yake nufi da hadisi. An ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, aka ce wa Imam Malik ina hukuncin mutumin da ya ɗauki wani hukunci da ya zo daga wani sahabi, kuma shi wanda ya ba wannan mutum labari amintaccen mutum ne ya zo ya ce sahabi kaza ya ce kaza. Atarahu min zalika fi sa'a fi sa'atin, kana ganin ya halatta mishi kawai sai ya karɓa tunda an ce daga sahabi ne? Ku duba fa, ba sahabi ya ce daga annabi ba, sahabin manzon Allah ne sai ba da wani labari nashi na kanshi, wata fatawa. Sai ka ce Imam Malik kana ganin da an faɗa kawai sai a ɗauka? Faqala la, Imam Malik ya ce a'a, wallahi na rantsi da Allah, la yusibul haqqa hatta yusibal haqqa, har sai in wannan magana ta sahabi ta dace da gaskiya, domin mal haqqu illa wahidun, gaskiya abu ɗaya ce. Qaulani mukhtalifani yakunani sawaban jami'an. Tambaya Imamu Maliku yake, zantuka guda biyu masu saɓani wa juna kuma a ce dukkaninsu sun zama daidai? Abdullahi ɗan Umar ya ce in ka sadu da matarka maniyi bai fita ba, ya ce ba wankan janaba a kanka ko da azzakarinka ya ɓuya a cikin farjinta. Sayyidina Ali kuma ya ce a'a, shi wancan ya ce wanka ya wajaba a kanka, Sayyidina Ali kuma ya ce a'a, wanka bai wajaba a kanka ba. To yanzu maganganu biyu daga sahabbai suna saɓani wa juna kenan ko? To kuma duk a ce daidai ne? Imamu Malik ya ce mal haqqu was sawabu illa wahidun, gaskiya da abin da yake daidai abu ɗaya ne, ba za a ce dukkan su daidai ba ne. Wannan magana tana nan a cikin ainihin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, dan haka ya ce ka duba Al-Masdar as-Sabiq, littafin da ya gabata, Jami'u Bayanil Ilmi kenan na Ibnu Abdul Barri, juz'i na 2 shafi na 82 da shafi na 88 da shafi na ainihin 89. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To Malikiya kun ji daga fatawar Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, limamin limaman Malikiya baki ɗaya, tun daga farkon Malikiya har duniyar Malikiya ta tashi. Wa qala al-Muzani sahib al-Imam Shafi'i, al-Muzani kuma almajirin Imam Shafi'i ya ce wa qad ikhtalafa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce haƙiƙa sahabban manzon Allah sun yi saɓani, fa khatta'a ba'dhum ba'dan, wasu sahabban suka nuna wasu kuskuren su, wannan yayi saɓani sai wannan ya ce a wannan matsala da ka saba kuskure ce. Wa nazara ba'dhum fi aqawili ba'din, wasu suka dubi zantuttukan wasu daga cikin sahabban, wata aqabaha, suka yi gyara akai, wannan ya dubi wannan ya ce kaza sai ya gyara akai. Abdullahi dan Umar ya ce duk matar da janaba ta kama ta, in ta tashi za ta yi wankan janaba sai ta tsefa kanta tsaf. Ta Aisha ta ji labari sai ta ce rahimallahu aba Abdurrahman, Allah ya ji kan baban Abdurrahman, Abdullahi dan Umar kenan, bai mutu ba ake mai addu'a irin addu'ar nan da Bahaushe mu ma muna yi. Sai ta ce dan me ba zai ce mata su rinka aske kansu ba in haka ne, su aske kan mana su yi kwandangwal kullum shi kenan sai dai su zuba ruwan kawai. Ta ce to ni da annabi mun kasance muna wankan janaba, ba abin da muke karawa, ba abin da nake karawa daga kawai sai dai in ɗibo ruwa in zuba a gashin kaina in ci cuɗa so uku kawai ya isar, kuma kan da kitso take nufi. Wankan haila ne bai halatta miki ki yi shi ba sai kin kwance gashin kanki. Haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zo, tana nan cikin Sahihul Bukhari. Amma riwayar da ta zo cewa wankan janaba sai an kwance kai shi ma riwaya ce munkara. To sai kuma waccan fatawa da Ibn Umar ya bayar wadda ta saba wa hadisi. To yanzu ga Aisha ta yi wa Ibn Umar gyara, da ba sai ta ce a tunda ya faɗa ai duk rahama ne, duk wanda ka ɗauka daidai ne.
Jama'a an fahimci wannan da kyau ko? Amma Aisha bata faɗi haka ba. Dan haka babban malami Zamakhshari littafi ya sa mishi al-isaba fi mastadrakathu Aisha ala sahaba, ya ce gamdakatar game da gyare-gyaren da Aisha ta yi wa manya-manyan sahabbai har da babanta Abubakar. Zai ba da fatawa sai ta ce Allah ya ji kanshi babana ne amma ba daidai ya faɗa ba, kuskure ne, bayan ga abin da annabi ya ce. Ilimi dukiyar Allah ne, wallahi sai kayan ladabi. In wani ya zo da abin da baka sani ba ya sanar sai ka kawai ka zauna lafiya. Ba kauye wannan ya gane kan matsala, ba kauye ya zo ya sallah tsatsagen kuciya, ya zo ya da annabi, annabi ya amsa gaisuwa ya ce ko ma kai sallah, ba kai sallah ba. Sallar gargajiya din irin wannan da suke yi, suna cewa ana cewa suna sallar gargajiya, kuna shakka ne kasa da ɗauka na ce sallar gargajiya kuke yi. Duk sallar da ba irin ta annabi ba sunanta ta gargajiya. Ainihin ni na faɗi magana ko har zan rubuta ta ko da jan biro ne, balle kasa da ɗauka. Sallah in dai baka yi ta manzon Allah ba to ta gargajiya kai. To annabi ya gan shi yana irin wannan sallah, ga ta nan ina aka saka da kashin kare, ya zo assalamu alaikum wa alaikum salam, ya ce koma kai sallah, baka yi sallah ba. Sallar fa irin wannan din da ake din, ya ce koma kai sallah, baka yi sallah ba. Sai da suka yi haka sabi uku, na uku wannan ba kawai ya ga aikin nan fa ba zai kare ba, ba dabara bace in kai in komo. Sai ya ce wallazi ba asaka bil haqq, na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, tun da nake ban iya wadda tafi wannan ba, koya mini. Dan Allah bai zauna lafiya ba. Wannan sallar da aka koya mishi sakamakon ta da yawancin musulmi suka zo suka koyi sallah a ƙarƙashin ta suma. Da wannan hadisi ne zai goyi bayan magana da mai Izziya ya ce duk sa'an da kai baka iya karatu ba, ka je babban malami ya koyar da kai sallah tsaf, ka zo ka yi ta sallar ka tayi. Ba lallai ne kowa ya san farillan sallah guda kaza, farillan alwala ba. In dai ka aikata a aikace, waye koya maka? Sai ka ce malam wani, aka ga babban malami ne ya kai ya kawo, shikenan yayi sallar ka tayi. Zai yi kowa sai ya san farillan alwala guda bakwai, amma ka iya sallar a aikace shikenan, ko baka iya ware farilla da sunna ba. To mai qawaidi da ya ce wa man lam ya'rifa la ya'rifu shay'an fi dinillahi wa salatuhu batila, haka magana take. Ma'ana baka san su ba, abin da ake nufi baka san su ba aikata baka iya aikata su a yadda aka san su a ilmanci. Ba sanin su dalla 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 haka ba zai yi alazimta kowa cikin musulmi ba, domin sahabban annabi ma ba dukkanin su ne malamai ba, wasu ne malamai wasu ba malamai ba ne. Akwai sahabin da har annabi yayyay ya kasa koyan Fatiha ya haddace ta, sai zikiri aka koya mishi, in ka miƙe subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kafa uku zaka yi, kafa biyar zaka yi, gwargwadon yadda kaga muna tsayar Fatiha da sura. In kai zai kai ruku'u, Allah ya cika sa sauran. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? To saboda haka kun ji yadda matsalar take. In wane ya kuskure dole sai a mishi gyara don a zauna lafiya. Sai yake cewa walau kana qauluhum kulluhu sawaban indahum, da a ce sahabbai sun yadda cewa dukkanin maganganun da suke faɗi daidai ne a wurinsu, lama fa'alu zalika, da wasu ba su ci gyaran wasu ba aiko. Wa ghadiba Umaru ibn al-Khattab min ikhtilafi Ubay ibn Ka'ab wa ibn Mas'ud fi salati fi thawb al-wahid. Wata rana Sayyidina Umar sai zo ya samu ainihin manya-manyan alarammomi guda biyu, Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab har manzon Allah ya yarda da kira'ar shi a duniyar nan. Ibn Mas'ud har manzon Allah ya yarda da kira'ar shi. Ubay ibn Ka'ab wata ran annabi yana sallah, yadda riwaya Abu Dauda sahihin hadisi, sai karatu ya rikicewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayyayyayi wannan aya ta gagara jawowa sai ruku'u. Qur'ani kenan malam, dukiyar Allah ne. Sai manzo Allah ya ruku'u, da aka idar da sallah ya ce jama'a cikin ku babu Ubayyu ne? Yace ina nan ya manzo Allah. Yace me hana ka da ni da ka ji na kakare? Yace to ban sani ba abin ne ko an shafa karatun na gaba an kawo wani iri, kada in kawo a ce ba haka ba. Mun fahimta abin, mun fahimta da kyau ko? To Ubay ibn Ka'ab kenan, manzo Allah ya yarda da shi. Wata ran yana zaune, manzo Allah ya kira shi ya ce Allah ya ce in karanta maka lam yakunil ladina kafaru. Yace ni Allah ya kira, ya ce Ubay ibn Ka'ab, ni manzon Allah kai ka kira ni ka karanta mini? Yace i. Yace sai na fashe da kuka. Yanzu nan har Allah ya san da ni wani wai Ubay ibn Ka'ab? Yace i, kai Allah ya ce zauna in karanta maka. Falala Ubay kenan, babban Alaramma. Ibn Mas'ud manzo Allah ya ce man kana yaqra'u al-Qur'ana falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd, wanda duk zai karanta Qur'ani bai yi laifi ba in ya karanta irin yadda Ibn Mas'ud yake karanta Al-Qur'ani.
Alaramma ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya yadda a koyi kira'a irin wadda aka ji Ibn Mas'udin ya ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake duban su, kai iri kaza ne, sai koyar da kai kira'a wadda za ta dace da irin lafazin ku dan taimaka sauƙi. To sai zama Ibn Mas'udin Annabi ya koyar da shi kira'a da ta zama ba irin lafazin su na su Qurayshawa ba. Sai zama in yana yi a cikin Qurayshawa sai a rinka ji kamar da bambanci, kamar ba Kano zai zo yana yin sakwatanci ko zamfaranci, kaga in yana cikin Kana sai a rinka ji da bambanci. To shine sai aka dan fara kyama abin, sai Annabi ya ce duk wanda ya karatu irin na Ibn Mas'udin bai laifi ba, ni na koya mishi. To me ya rage kuma akan Ibn Mas'ud? Ba falala ba ta tabbata. Wata ran kuma Annabi ya kira Ibn Mas'udin ya ce zo ka karanta mini Qur'ani in ji, ka karanta mini Qur'ani in ji. Yace manzo Allah ni in zauna gaban ka in karanta Qur'ani? Yace eh haka nake son in ji, ina son in ji wani yana yi ne. Ya zauna ya karanta, ya karanta mai suratul nisa har sai da ya zo fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai ce hasbuka hasbuka hasbuk. Manzo Allah sai fashe da kuka. An karanto aya, yaya kake ji a jikinka in aka waye gari yau kiyama kowanne mutane an taso annabinsa a gaba ya zo ya ba da jawabi, yaya yayi? Kai kuma aka taso ka gaba kai shaida waɗannan, ya zaka ce? Allah yake gaya annabi da aka zo wurin sai ya ce wa Ibnu Mas'ud hasbuk hasbuk, ya isa ya isa ya isa ya isa. Bai ce sadaqallahu alazim ba, bai ce hasbuk hasbuk, ya isa ya isa ya isa ya isa, sai fashe da kuka. To darajar Ibnu Mas'udin kenan. Amma yau sai gashi matsala sai ta hada su fi salati fi thawbil wahid. Ina hukuncin mutum ya sanya jallabiya ba dan dirar ba dan tofi ba wando ba komai, jallabiya zindine ya ka saka ta kai sallah ita kadai. Wannan ya ce ya halatta, wannan ya ce bai halatta ba. Sahabbai iz qala Ubay, Ubay ya ce inna salata fi thawbil wahid hasanun jamil, yin sallah da tufafi ɗaya abu ne mai kyau. Mayafi ka ɗauko ƙwaya ɗaya bangame ne kai kulle irin kullen mai gida ka kulle a wuya ya isa, ko ciki kayi sulle ba komai. Yace abu ne mai kyau ya dace. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce inna ma kana zalika wa thiyabu qalila, wannan fatawa taka ba za ta yi aiki ba sai in ya zama tufafin yewa mutum karanci. Sai saɓani, wannan ya ce wannan ya ce a'a, ko ina da riga da wando in na ga dama sai in sa jallabiya in yi sille in yi sallata ta yi daidai. Wannan ya ce a'a sai fa in mutum bai da wando. Wannan ya ce a'a sai jayayya. Fa kharaja Umaru mughdiban, sai Umar ya fito cikin fushi. Fa qala sai ya ce ikhtalafa rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah guda biyu kuma a ce suna saɓani, mimman yunzaru ilaihi, waɗanda ake duban su wai ukhadhu anhu, a karɓi magana daga gare su kuma a ce su suna saɓani. To na ƙasa wani irin rikici za su kenan? Wa qad sadaqa Ubayyun, Umar ya ce Ubayyu ne ya gaskiya, wa lam ya'al Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud bai dace ba, bai faɗi gaskiya ba, ya kuskure. Walakin ni la asma'u ahadan yakhtalifu fihi, game da wannan matsala kun ji na raba gaddama ko? To ba zan sake jin wani yayi saɓani ba ba'a da maqami haza, bayan wannan tsayuwar tawa da ne sulhun ku, illa fa'altu bihi kaza wa kaza, sai ne mishi kaza da kaza. To yanzu ba matsalar fiqh bace wannan, amma ga ta an ce sahabi ɗaya yayi kuskure, ɗaya yayi daidai, Umar bai ce duk su ci gaba ba. To yanzu kai in ka ce wannan sahabi yayi kuskure wannan yayi daidai, sai a ce ai zagin sahabbai suke, su ma ƴan shi'a ne. Dan Allah da wannan irin zunubi za ku ji wannan irin zunubin da shi yasa muka yi hikima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi kullum na tuna sai in ce nagode Allah da yasa nake ni ba khawarije ba ne. Mafi yawancin mutanen mu da ka gani wallahi na izala wasu sun shiga aqida khawarijanci. Shine duk mutumin da ya musu laifi lallai suna nan suna jiran sakamako, lallai suna nan da intiƙami akan shi, lallai lallai duk mutumin da ya laifi ga Allah kafiri kaza. Wallahi sai na gode Allah da Allah ya sanya ni salafiyi ne wajen aqidata da manhajina. Alhamdulillahi rabbil alamin wal fadlu lahu. Nace duk mutumin da ya bi ya zage ni ko min wani sharri ko min wani kazafi, nace wallahi na yafe mishi. Nace in Allah ya so ranar gobe kiyama ba zan zauna gaban Allah da wani musulmi ina neman hakki a wurin shi ba. Duk cutar da kai min da zagin da kai min ka je na yafe. Ba ma batawa kanka lokaci ma za ka ɓata lokaci ka zo ka ce malam na taɓa zagin ka ka yafe mini. Tun ma kafin ka yi zagin na ce ma na yafe. Dan haka ɗura ko buhu nawa ne ka yi. Wallahi kuwa har sai in ce ina roƙon kuma Allah ma ya yafe maka. In ya zama Allah ya kullace ka to Allah ma ya yafe maka, amma ni kam tawa wallahi mai sauƙi ce, zagi ko buhu nawa ne ka zaga amma Allah ya gafarta maka. Sai na ce yanzu irin mutanen nan da za su buɗe baki, wannan ya zage ni, wannan ya tsine ni, wannan ya la'ana, wannan ya sharri, wannan ya kazafi, In na ce waɗannan mutane duk sai mun yi shari'a da su, mutum nawa za su shiga wuta saboda ni kaɗai, saboda Allah? To waye ni? Duk ku tafi. Duk wanda ya zage ni na ji labari sai in ce je Allah ya yafe min, sai in ce ni dai ina roƙon Allah abu ɗaya: Allah ya ƙara ɗaukaka daraja ta a nan duniya, Allah ya ƙara mini aƙida ta gari da ilimi, kuma Allah ya bani aljanna ranar kiyama. Kai kuma ka je can ka ƙarata kai da ainihin hukuncin da Allah zai maka tsakanin kai da zunubanka, amma ni da ƙwarar da kai min ko zagin da kai min, wallahi na yafi. In ba haka ba mutum nawa za su hallaka? Garin nan ba waɗanda suka tsaya suke faɗa da 'yan Shi'a, babu waɗanda 'yan Shi'a suke jin haushi. Har Iran an kai sunana, an ku ba ku sani ba. Har Iran fayil guda, tambari da ƙasar da abubuwa da komai duk ana kaiwa Iran, saboda mai ga wani mursisi sai ya ga bayan Shi'a a Zaria. Har malaman na Saudi Arabia sun zo daga Jami'ar Islamiyya, sun za a yi taro, matsala ta shafi Shi'a, sai a ce a to Zaria a zo a kira ni akan Shi'a. Amma kuma su waɗannan wayan aka tafi sai a ce shi ma dan Shi'a ne fa. Ba ku ji ya ce sahabbai na kuskure ba? Allah ya yafe muku, wallahi kun faɗa kuskure babba. Domin Allah ya ce wanda ya aikata zunubi thumma yarmi bihi bari'an, kai kai laifi kuma sai ka ɗauki wannan laifin ka wurga shi kan wani. Allah ya ce ka ɗauki ƙarya mai nauyi ka azawa kanka. Dan haka da ka ce ai Albani kaza kaza, sai in ce Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe. Kuma wani lokacin ma sai in ce sai in yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in yi dariya. Kun san Annabi da suke zagin shi mutanen Makka, sunan shi Al-Amin, su suka sa mai Al-Amin. Da ya zo fara wa'azi sai suka koma suna ce mishi Azzamin, Azzamin, abin zargi. Da ko suna ce mishi Al-Amin, amintacce, sai suka da suna ce mishi Azzamin. In suka zage shi Zamin, Allah ya tsine wa Zamin, Allah ya la'anci Zamin, Allah ya sauka mishi da bar. Sai manzo Allah ya ce suna zagin Zamin, ni kuma ba suna na Zamin ba, suna na Muhammad. Wani suke zagi daban. Duk sanda suka tashi zagin sai su ce Allah ya tsine wa Albani. To Albani suke zagi can yana, amma wani tsoho ne shekarar shi 84. Wannan ku Albani na mutiya sunan shi Muhammad Awwal. To amma tunda na san ni suke nufi da zagin, innamal a'malu binniyat, to shikenan sai in ce su tafi da ni suke, to Allah ya yafe su, Allah ya kiyaye. In ba haka ba mutane sai su shiga matsala, wallahi matsala mai girma. To dai kun ji wannan jama'a, gashi yanzu Sayyidina Umar ya ce Ubayyu dan Ka'ab yayi kuskure, Alaramma Ibnu Mas'ud yayi, Alaramma Ibnu Mas'ud yayi kuskure, Alaramma Ubayyu shi yayi gaskiya. To ya aka yi? Ya kuskurantar da wani kenan. Ashe sahabbai suna yin kuskure. To amma cikin makon da ya gabata ɗin nan wani limami ne cikin waɗannan limaman da muke da su, limaman ƙauye fa, ke cewa yanzu kai ka yadda sahabi na kuskure? To mu ba mu yadda sahabi na kuskure ba. Aqida ce ya ɗauka ta yan bid'a bai sani ba, su kansu sahabban ba su yarda da wannan magana ba, tun daga shi Umar yanzu ya ce wannan ya kuskure. Allah ya shiryar da mu. Wannan magana ta zo a cikin Al-Masdar Sabiq, wato littafin da ya gabata na Ibn Abdul Barr kenan, jami'a, a cikin juz'i na 2 shafi na 83 zuwa 84. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.